Haka ‘yan uwa mu kiyaye, duniya ta ɓaci yanzu. Duniyan nan ta lalace ta hanyar da ba ku zato. Kowa burinsa ya yi kuɗi kawai da hanyar halal da na haram, kawai mutane duk ba su damu ba. Kawai dai mutane su yi kuɗi shine matsalansu. To ya kamata mu kiyaye.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai ma da kake wannan maganan kana ɗaya daga cikin masu son duniya ta kowane irin hali. A jiya da safe aka kama mai wannan maganan mai suna Jafar Zaria, ɗaya daga cikin mai shirya fina-finan Hausa na Kannywood, ya yi garkuwa da yarinyan wanshi wanda ya nema kuɗin fansa naira miliyan 5. Bayan amsan kuɗin fansa da ya yi, don kar asirin shi ya tonu, ya kashe yarinyan ya kuma binne ta a gidan da yake haya. Ku biyo mu don sauraron abin da yake faɗa kafin ya aikata kisan da yi. Idan wannan shine farkon shigowa wannan tasha tamu mai suna Hausa Top 10 TikTok, ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode.
Cewa kana so ka yi cardless transaction, kawai za ka ga an turo maka da wannan abin. Kana kiransu ka faɗa musu koko sai su su ce maka, "Eh, to danna number kaza da kaza da kaza domin yin kaza, domin karɓan tallafinka." Kana shigar da wannan number, wallahi ka sani automatically. Me ake nufi da automatically? Automatic transaction shine transaction, wato fitar kuɗi daga account ɗinka da za ka ji shi kawai ba zato ba tsammani, sai dai ka ji zarr, sai dai ka ji ɗililin, kana dubawa da shirin ka ga tallafi, sai ka tarar an tallafe ka. Don haka ‘yan uwa mu kiyaye. Abin da nake so in kira a gare mu shine arziki na Allah ne. Da can da ka daɗe a cikin talaucin ka, talaucin nan bata kashe ka ba. Don haka kar ka yadda sai ka ɗan soma tara jarinka cikin ƙanƙanin lokaci wani ya zo ya amfani da wannan daman ya cutar da kai. ‘Yan uwa mu kiyaye duk wannan abubuwan, a daina yarda da su. Kawai ka nemi tallafi da taimakonka a wajen Allah. Ba zan ce COVID-19 loan ba gaskiya ba ne, ba zan ce wasu other platforms da suke ba da kyaututtuka da tallafi ba gaskiya ba ne. To amma ku sani, a duk yaƙin da abu na gaskiya ya fito, to mafi yawa na sharri kuma yakan fi fitowa ya fi yawaita. Don haka ‘yan uwa mu kiyaye. Kamar yadda kuka sani, ni ne naku Jafar Ibrahim, wanda a Facebook nake amfani da suna Jafar Ibrahim Mai Waƙa, sannan kuma a YouTube channel ɗina shine Jafar Zaria TV.